المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
Allah za mu ci gaba daga inda muka kwana. Na jin mun kwana ƙarshen babi na 183, babu islahi zatil bain, ko? Ko kuma babun da yake kafin wannan, babu sabri alal adha, mun kwana ƙarshensa. Hadisinmu na ƙarshe, hadisi na 390, hadisin Abdullahi yake cewa qasaman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qismatan ka ba'd ma kana yaqsimu, fa qala rajulun min al-ansar: wallahi innaha laqismatun ma urida biha wajhu Allah azza wa jalla. قلت أنا لأقولن للنبي صلى الله عليه وآله وسلم، فأتيته وهو في أصحابه فساررته، فشق ذلك عليه صلى الله عليه وسلم وتغير وجهه وغضب حتى وددت أني لم أكن أخبرته. ثم قال: قد أوذي موسى بأكثر من ذلك فصبر. Babun da ke bayani akan wato juriya da kuma haƙuri a bisa cutarwar mutane, musamman wanda yake jagora, ko jagora inda akan gaskiya yake, jagora na addini ko jagora na siyasa ko jagora na kowane irin mataki, inda ya tsaya kan gaskiya to sai dai ya haƙuri. Shaiɗan zai ta cinno masa fitintunu kala-kala da tsangwama kala-kala, amma idan ba akan gaskiya yake ba to wannan galibi za ka ga ba damu da shi ba, saboda mutane su ma sun san wane ba kan gaskiya yake ba. To amma yana daga cikin farashin da galibi jagorori za su biya idan sun tsaya kan gaskiya, tsangwamar da za su ci karo da ita. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kuɓuta ba, to waye zai kuɓuta? Kafin Annabi ya shelanta da'awarsa, mun ga irin farin jininsa da matsayinsa da darajarsa a wajen mutanensa. Amma yana cewa ai ana saukar masa da qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, ya tara danginsa a dutsen Safa, ya fare musu wa'azi cewar yanzu don Allah in na ce muku akwai rundunar yaƙi a bayan dutsen nan ta danno za ta auka muku, za ku yadda? Suka ce ƙwarai kuwa. Saboda me? Suka ce ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba. Ya ce to me yasa nake muku gargaɗi, ina tsoratar da ku da azabar Allah, amma kun ƙi yadda? Shikenan kuma kun ga shaidar da suka fa yanzu. Amma yana faɗin wannan, wanda ya fara watsa masa ƙasa a ido shine baffansa wan babansa Abu Lahab, Amr ibn Abdul Uzza, ya ce tabballaka ali hadha jama'atan, wal iyad billah, wal iyad billah. Ya ce kai dai Allah wadaranka, yan saboda wannan ma ka tara mu ka ɓata mana lokaci. Dan mu ga wato farashin kira da kuma tsayuwa akan gaskiya, wanda Allah subhanahu wataala ya saka ya karɓe wa Annabi wannan faɗan, ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, tabbat yada abi lahabin, hannayen Abu Lahab wato Allah wadaransu sun shiga uku sun lalace, saboda wuta ce za ta yi kalaci da su. Wa tab, shi ma kuma ɗin da kansa bayan hannayen nasa, wannan usulubi ne na Larabci, shi ma ya shiga uku ya lalace. In za ka yi masa wato free translation da Hausa. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, dukiyarsa ta gadan gado Da wacce ya tara duk ba za su yi masa maganin azabar Allah. Sayasla naran zata lahab, da sannu zai babbaku ya ƙonu a cikin wata wuta ma'abota harsuna, kamar da Allah ya siffanta ta, allati tattali'u ala al-afida, wacce take laso ta ainihin keta fata, ta keta tsoka, ta keta kashi, ta je ta laso zuciyar mutum. Wa imra'atu hammalatul hatab, har ma da matan nan tasa wacce take yar dakon kirare ko kuma yar dakon miyagun maganganu na cutar da manzon Allah. Fi jidiya hablum min Masad, za a zarga mata igiyar wuta a wannan dogon wuyan nata da take alfahari da shi. To da wannan sura ta watsu cikin Makka, musulmi na karantawa, matar Abu Lahab, ‘yar uwar Abu Sufyan kenan, Ummu Jamil, da ta ji sai ta zo ido rufe tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta samu Abubakar, ta ce ina abokin nan naka? Kuma suna zaune tare, Allah ya makantar da idanta. Ta duba ta yi tiri-tiri, ina abokinka? Ba ta gan shi ba. Ta ce da na gan shi wallahi yau. Ta faɗo wata muguwar magana. Sannan ta kama zambo, muzammaman baina wa dinahu qalaina wa waye waye haka dai. Muzammam, ta mai da Muhammad ya koma muzammam. Muzammam, ma ma'ana muzammam? Ma ma'ana Muhammad da Hausa? Na'am? Me ma'anar Muhammad da Hausa? Na'am? Abin yabo? Abin yabo? Mai yabo? Shi ne mai yabon kenan. Eh? Na farko ko na ƙarshe? To, awwal fa? Me ma'anar awwalu? Yawwa, nan fa ake yin ta. Ga manyan shehunai ba su san ma'anar sunan annabi ba. Eh? Kun ga gararin musulunci, karatu sai an yi shi komai ƙanƙantarsa. Eh, ko na salamu alaikum ne kuwa, in baka yi shi ba duk girman ka sai ya baka kunya. Ha. A to wanne ka zaɓa, abin godiyar ko mai godiya? Abi, ha? Mai godiya. To me ma'anar shakir? Ko duk ɗaya? Da Shakiru da Muhammadu duk ɗaya? Yawwa. Muhammad ismul fa'il ne ko ismul maf'ul? Ha? Ya aka ya zama ismul fa'il? Eh? Muhammad Shayabu. Shi ne dai Shayabu. Bahaushe ba shi da wannan sunan ku? Shayabu. Shi ne kai tsaye wanda ake yawan abin yaba ai ba kalma ɗaya ba ce, gara ma ka ce Shayabo. Amma misali kamar akwai da Hausa akwai irin su rabo, to amma akwai Shayabo wanda ake yawan yabawa da yawan ambatansa. Eh? Eh, ma ma'ana Ahmad?
Mahmud fa? To ala kulli hal, ita dai sai ta canza ma'anar Muhammad ta mai da shi muzammam. Muzammam, mai ma'anar muzammam? Ma ma'anahu bil Hausa wa in kana aksan. Muzammam yani wanda ake shakushe, shakushe ko? Eh? To can dai a bakin Ummu Qabih ko Ummu Jamil kamar da ake ce mata, haka dai suka ara suka yafa. Wata rana aka yi musu tambaya, don Allah ba ku yarda da gaskiyar Muhammadu ba? Suka ce wallahi mun san Muhammadu gaskiya yake faɗa. Aka ce to me yasa kuke fito na fito da shi? Suka ce to da kankan kan muke muna competition, muna gasa, su ciyar da alhazai mu ma mu ciyar, su shayar mu ma mu shayar, su yi kaza mu ma mu yi. Kawai rana ɗaya zikau sai ya ce annabi ya fito daga cikinsu, mu kuma ya za mu kamo su? Don haka dai magana ce ta hassada, wal hasudu la yasud. Don haka wannan babi yana maganar haƙuri da kuma juriya akan cutarwar mutane. Annabi ya yi rabon ganima kamar yadda yake yi, sai wani mutumin mutanen Madina wanda an ruwaito sunansa cewa sunansa Mu'attib, Mu'attibu, ko kuma akan kira shi da Hurqus, duk dai sunan ba daɗi. Da Mu'attibu ɗin da Hurqus, da alama yana daga cikin jerin gwanon munafukan Madina. Kun san Makka ba munafukai sai tantagaryar kafirai tsantsa, arna masu ci bayanka. Amma Madina nan aka kafa maza jam'iyyar Saluliya, nan aka samu munafukai a Madina. To sai shi Abdullahi da ya ji wannan balansare ko mutumin Madina yana cewa annabi magana, ce wallahi ai ya ce annabi rabon da ya yi bai yi don Allah ba. Ya ce wallahi sai na gaya annabi. Ya je gaya masa, ya raɗa masa abin da aka ce, ko ya ja shi gefe ɗaya ya gaya masa. Wannan magana ta wa annabi ciwo, ta yi masa nauyi, har fuskarsa ta canza, ya fusata. Har shi da ya zo ya gaya masa yake da na sanin ina ma bai gaya masa. Amma duk da wannan fushi da fusata da ɓacin rai da tashin hankali, sai manzo Allah ya haɗiye fushi ya ce qad udhiya Musa bi akthar min zalik. Haƙiƙa an cutar da Annabi Musa fiye da wannan kuma ya haƙuri. Rahimallahu Musa, a wata riwaya annabi ya ce Allah jiƙan Annabi Musa. Sannan ya ce faman ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasuluhu. Kai cansa mai wannan magana, duk duniyan nan waye zai yi adalci fiye da Allah da manzon Allah? Ha? Babu. To amma matsalar mutane galibi, wato kuma har yanzu akwai wannan ɗabi'ar, wai abin da muke so shine dole daidai, ba wanda Allah yake so ba. Da yawa muna faɗawa cikin wannan matsalar, musamman idan guguwa ta tunkaro, sai ka ga maimakon mu mai da al'amari ga Allah, mu nemi zaɓin Allah, mu nemi taimakon Allah, mu nemi agajin Allah, sai mu ta baiwa hamata iska akan son zuciya. Dole sai na ra'ayin ko dole sai na ra'ayi. Wanda wannan ba ɗabi'a ce ta waɗanda suka fahimci addini ba. Kullum ko a karan kanka ko aure za ka yi, kar ka makance ka haukace don ka ga wata budurwa ‘yar autar mata son kowa ƙin wanda ya rasa.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauko ko sai ga mutum ya haukace, ya makance, ya kurumce, dole sai wani, ai sai wanci, in ba haka ba kuma ya sha fiya-fiya, ko kuma sai wani, in ba a ba ta wani ba ta sha madarar ɓera. To duk wannan yana daga cikin tsatsar zuciya da kuma raunin imanin zuciya. Shi yasa babu babban gata fiye da mutum ya san cututtukan zuciya da kuma abincin zuciya. Allah saka Sheikh Islam Ibn Taymiyyah akwai littafi da ya musamman mai suna At-Tuhfatul Iraqiyya fil A'mal Al-Qalbiyya. Littafi ne da ya zano ayyuka da ibadu na zuciya, wanda ginuwar zuciya da lafiyar zuciya da kuma wato hasken zuciya shine ƙarfin mutum na waje. Idan mutum zuciyarsa ba ta da ƙwari ko ba ta da ƙarfi, abu kaɗan sai zo ya girgiza imanin mutum. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa kansa haƙuri da ɗan uwansa Annabi Musa alaihi salam a bisa wannan magana da aka caɓa masa da kuma rashin ladabi da aka yi masa. To idan manzan Allah aka gaya wa cewa ya yi rabo ba don Allah ba, kai a yanzu ɗan kana shugabancin wani yanki an caɓa ma magana sai me? Haka kuma a shi Annabi Musa mun ga irin yadda ya fama da Banu Isra'ila da kuma yadda suka wahalar da shi, da yadda shi da kansa a ƙarshe ya roƙi Allah, Allah ya raba shi da su. Fafruqu bainana wa bainal qaumil fasiqin. Kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya roƙi Allah, Allah ya raba shi da khawarijawa ko kuma 'yan shi'a na lokacinsa. Ya ce, Allah ka haɗa ni da waɗanda suka fi su alkhairi, su kuma Allah ka haɗa su da wanda ya fi ni sharri da bala'i. Har wani ya zo ya tambaye shi cikinsu cewa wai kai Sayyidina Aliyu, me yasa a ƙarƙashin gwamnatinka aka fi ganin bala'i da masifa da tashin hankali da rashin zaman lafiya, saɓanin lokacin gwamnatin Abubakar da Umar da Usman? Wace amsa ya bashi? Ko idan kai ne me zaka ci? Yawwa, a ga dai haka muke, sai wai haka Allah ya so. Komai sai a caɓa wa Allah ce kaddara na. Aha. Eh. Sayyidina Aliyu. Haka Sayyidina Aliyu ya gaya masa. Ya ce abin da ya sa gwamnatin Abubakar da Umar ta zauna lafiya, saboda ni Aliyu da ire-ire na mu ne talakawansu Abubakar da Umar, mu suke shugabanta. Yanzu kuwa da duniya ta yamutse ta rikice, kai ne da ire-irenka talakawa na. Da haka duniya ta yamutse. Kamata kunu yi walla alaikum. Yadda kuke haka ake ɗora muku shugabanni. Idan kun ga shugabanninku na gari mutanen kirki, to mafi yawanku kun gyaru kun nutsu. Idan kun ga shugabanninku akasin haka, mafi yawan kuma haka kuke. Sai dai mutum bai samu dama ba. Duk gautan jani, in ji 'yan jarida, kowane gauta jani ko. Don haka dai wannan ya koya mana haƙuri da kuma tahammulul adha, musamman a wajen shugaba wanda yake da damar ya ɗau fansa. Babu islahi zatil bayn. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala haddathana Sadaqa qala haddathana Abu Muawiya 'an al-A'mash عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أم الدرداء عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ألا أنبئكم بدرجة أفضل من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى. قال: صلاح ذات البين، وفساد ذات البين هي الحالقة. حديث صحيح، رواه البخاري في الأدب والترمذي في الزهد. وزاد الترمذي: ويروى عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين. Babun da ke bayani akan muhimmancin sasanta tsakani da yin sulhu da kuma wato haƙuri da juna. Ma'ana yin sulhu da kuma sasanta tsakanin mutane ta yadda za a sami haɗin kai, fahimtar juna da kuma yarda da juna. Kuma haɗin kai ko kuma sasanta juna shine zai sa mutane su zauna lafiya, su yi riƙo da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka za mu gane sirrin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, ya ce: "Ala unabbi'ukum bi darajatin afdala min as-salati?" Shin bana ba ku labari da wata daraja wacce take sama da sallah, sama da azumi, sama da sadaka ba? Qalu bala, suka ce, gaya mana ya manzon Allah. Ya ce, salahu zatil bayn, sasanta tsakaninku da daidaita tsakaninku ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi sadaka. Me yasa? Me yasa sasanta tsakanin juna ya fi azumi, ya fi sallah, ya fi sadaka?
Sallah da azumi da sadaka za su amfani da shi ne.
Na'am? Ban ji ba.
Sallah da azumi da sadaka za su amfani da yin sa ne mai shi, amma sasanta
Waye mai shi ɗin?
Wanda yake aikata su.
Na'am? An ɗaure. Ban gane me kake cewa ba.
Kamar sallah.
Eh.
Za ta amfani da yin sa ne kaɗai.
Mai yin sallar? Mai yin sallar ko mai yin?
Shi mai yin sallah.
Eh.
Amma in ya sasanta.
Yanzu sallar jam'i da ake haɗuwa yi, mutum ɗaya take amfana? Ha.
Saboda sai da zaman lafiya za ka yi sallah. Sai da zaman lafiya.
Na'am?
Sai da kwanciyar hankali, zaman lafiya ibada ma take ake yi.
Za a yi sallah?
Inda kwanciyar hankali ba.
Ba kwanciyar hankali ba sallah?
Yana nufin ladan mai sallah shi kaɗai, amma kuma ladan sasanta.
Ba ka ga Ƙur'ani ya ce abin nan farijalan aw rukbanan ba, ko ana ɓarin wuta ana sallah, ko ana ruwan bama-bamai ana sallah, ko ana sarrafa igwa ana sallah. Allah ce farijalan, ko ana wato tsaye ana ɓarin wuta, ko kuma rukubanan ana kan ababen hawa. In dai mutum yana da rai, yana da hankali, sallah ba ta faɗuwa a kansa saboda girman sallah. Rashin zaman lafiya baya hana sallah. Akwai yanayin sallar na rashin zaman lafiya. Rashin lafiya baya hana sallah. Tsoro baya hana sallah. Yaƙi baya hana sallah. Matuƙar mutum yana da rai, yana da hankali, sallah tana nan a kansa saboda girman sallah. To amma me yasa aka ce sasanta juna ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi sadaka?
Na'am?
Asali masu gaba ba a karɓar ibadarsu a cikin kwana 3, ba a karɓar sallarsu. Yake nan idan aka bar mutane a cikin gaba, ko da sun yi kwana 3.
Masu gaba ba karɓar sallar su? Eh? Ko da wani ya fa wani gaskiya?
In suka wuce kwana 3 suna
A'a, abin da aka ce kar ka wuce kwana 3 ba ka yi magana da ɗan uwanka ba. Ka ƙaurace wa ɗan uwanka fiye da kwana 3 ko? To amma annabi ya ƙaurace wa waɗansu sahabbai har kwana 50 ko? Ko kuwa? Hadisin Ka'ab ibn Malik, annabi ya hana sahabbai su yi musu magana kwana 50, kuma hadisi ya ce kar ƙaurace wa musulmi fiye da kwana 3. Ya za a yi?
Sun punishment.
Umarni?
Sun punishment.
Ina jin ka.
Malam, hadisin yana bayani ne akan jinkirtawa in aka aiki suka a lokacin za a iya jinkirta sallar a gabatar da sulhu da mutane sannan sai a yi sallar.
Abin da ake magana, wato kamar yadda wani ya faɗa, ita sallah da azumi da zakka galibi amfaninsu sun taƙaita a kan mai yinsu a karan kansa shi. Amma rashin zaman lafiya da rashin yarda da juna da rashin sasantawa me yake kaiwa? Ca nake rushe addinin yake gaba ɗaya. Ha? Rushe addinin yake. Nawa ne suka daina fitowa sallar jam'i a shekarun baya? Eh? Ko ku a shekarun baya da aka ce kar a ga kowa a waje ƙarfe 6 zuwa 6, ba yanzu da ka ji gari wayan wani ba sallar abin nan a gidansa ma sai ya raɓe can lungu ya hukkulle ko ina in zai yi sallar sannan zai yi, kuma yana yin ta rabi da rabi. Amma saboda girman sallah, ai girman zaman lafiya, shi yasa wanda ka ji yana neman yaƙi bai san yaƙi ba, wallahi tallahi bai san yaƙi ba. Allah annabi cewa yi sallallahu al'afiya la tatamannaw liqa al'adu, ku roƙi Allah zaman lafiya, kada ku yi fatan gamo da abokan gaba. To amma kuma idan kun gamu da su fasbutu, ku jure. To wannan abokin gaban naka ne na cikin gida, baka san shi ba, ko kuma an gurɓata masa aƙida, maimakon ya je ya yaƙi abokin gaba na haƙiƙa, an rikitar da ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa. Yanzu kai ɗan uwansa musulmi kai ne abokin gabarsa lamba ɗaya. Wal iyadu billah. Wanda dama dai babbar fitinar musulunci tun sadrul Islam ita ce khawarijanci da shi'anci. Tun farkon musulunci waɗannan kawai caccanzawa suke gwargwadon zamani. Shi yasa muke da buƙatar karantar musulunci ya 'yan uwa, da kuma riƙo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma riƙo da tafarkin magabata na ƙwarai. Ko su waɗanda ba musulmi ba, ai musulunci bai ce a yaƙe su kai tsaye a zub da jininsu ko kuma a karkashe su ba, ba haka musulunci ya ce. Musulunci bai zo don ya ta kashe mutane ko ya zub da jini ko ya tura mutane wuta ba sam. Yuridu Allahu bikum al-yusra ko kuma wa kana Allahu bikum rahima, kar ku kashe kawunanku da kanku. To amma idan mutum ya rasa saiti sai ka ga reshi ya juye da mujiya. Saboda haka wato sasanta juna abu ne babba a wajen Allah subhanahu wataala.
Fasadu zatul bain, taɓarɓarewar alaƙa da juna da gaba da juna, annabi ce hiya alhaliqa, ita ce alhaliqa. Alhaliqa wato mai aski. In ɗayanku ya yi hamma, manzon Allah ya ce ya rufe bakinsa mastata, matuƙar yadda zai iya rufewa, saboda idan ya hangame ha shaɗin ya nemi masa dariya, ya masa gwalo, in ma ya samu dama wuf sai ya shige ciki, a je a ita ta taɓurza. Don haka kar ka bar hammar ta fito da farko, musamman idan kana cikin sallah. Haka shaiɗan wani khilzafu ko khinzabu, portfolio ɗinsa, aikinsa, ma'aikatar da Iblis ya bashi shine ya dagula sallar mai sallah, ya hargitsa mutum sallarsa. Mutum yana zaune lafiya dindi, amma da an yi Allahu Akbar, an yi kabbara harama, sai ka ga yana ta waɗansu tasarrufat, yana ta waɗansu misbehaving wanda ba cikin sallar ba ya yi. Ko ga ya sosa nan, ko ya ha, ko ya duba agogo, ko ya taɓa aljihu, ya ji wayarsa, ko ya ji makullinsa yana nan, ko alasa a kai, ko ya mance wayarsa wajen alwala ne sai ya shafa. Haka dai wani ana sallah ya duba agogo, musamman liman ya ɗan yi karatu can, ya duba, ya gantsare ta nan, ya mokaɗe ta nan, ya malkwaɗe ta nan, wai an tsaya, wai an tsawaita sallah. Sai ya je filin jefa ƙuri'a ya awa 10 tsaye ba a tsawaita ba, ko ya je kasuwa ya awa kaza a rana, da salo na talla kala-kala. In an zo zikiri mutum ya zama kursu, ya zama kurma, ba za ka ji shi yana zikiri. Amma in ka ji shi yana tallan haja, haba gora goriye gora sabo gora ɗan Kano ɗan Kaduna, ko mazar ƙwaila carkakwai man ɗakwai, haka dai. Duk wani salo na yadda zai koɗa hajarsa ya iya. To yanzu da aka ci gaba a zamani sai aka samu waɗansu 'yan ma'abba a kafafen yaɗa labarai, su ne kawai za ka je ka biya, sun iya wato malkwaɗe magana a ta talla da waɗansu zaurance kala-kala. To afuwan, wani ne na ga yana ta hamma, a shi yasa na ɗan yi ratsi. Don haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasadu zatul bayn hiya al-haliqa, wato lalacewar alaƙa da sukurkucewar zumunta, wannan shine ke wato aske ayyukan ladan mutane, ya girbe ayyukan ladan da kai. Allah kiyaye. Kamar yadda wata riwaya ta Tirmidhi ta nuna cewa la aqulu tahliqu sha'r, bana cewa wato wai gashi take askewa, a tahliqu din, addinin mutum take askewa. Sannan kuma wato idan al'amura suka sukurkuce, ko da waɗansu sun fake suna sallah, to sai fitina ta sirnano ta kurɗaɗo, ta je ta tumɓuke buzun liman da mamunsa gaba ɗaya, ta yi awon gaba da su. Ko ba haka ba ne? Ha? Idan musulmi kuka ja baya, kamar yadda wani ya tambaya tun farko, idan musulmi suka ja baya suka ce ba ruwansu da abubuwa na zamani, sai dai mutum ya koma asfala safili na fifa, iya koma baya. Ba a rena sana'a, in ji Malam Bahaushe. Amma waɗansu sana'o'in sun yi expire tintini, laisa lahum mahallu min al-i'rabi. Sai ga ƙarfan ƙato garjeji ya ɗauki bagar goro ta ₦200 yana ta yawo.
A share ke charkwai, manɗakwai, binta siga. Amma a lokacin da waɗanda ba musulmi ba suna can suna sophisticated abubuwa wanda dole sai da su zamani zai tafi. Idan motarka ta lalace ranar Lahadi a nan garin, musamman babban lalacewa, ina jin duk gaggawarka, duk halin da kake ciki, sai ka yi haƙuri sai Litinin. Ko? Me yasa? Saboda mun bar wa arna ko waɗanda ba musulmi ba, su ne da spare parts, wanda wajibi ne a ce a cikin kowace al'umma akwai CPU, akwai Central Processing Unit. 'Yan kasuwa, ƙungiyoyin kasuwanni da ake da su, su tsaya su kalli menene muhimman buƙatun al'umma. A samu wato wannan ƙungiyar ta ga yadda za ta tsare wa musulmi da musulunci al'aurarsu ta wannan ɓangaren. Ƙungiyar 'yan gwanjo ne, ƙungiyar makanikai ne, ƙungiyar ma'aikatan hanya ne, ƙungiyar dillalai ne, duka abin da ya kamata a riƙa kallo domin a kare muhimmancin al'ummar, a gudu tare a tsira tare. Haka waɗanda ba musulmi ba suke yi. Ta nake a kasuwar garin nan ta Sabon Gari, wata ƙabila ta tsinci ɗanta yana bara yana allazi wahidin, Allah ya ba ku mu samu. A dandana hankalin wannan ƙabilar ya tashi. Suka kirawo mitin na dattijansu na gaggawa. Aka shiga loko da saƙo aka kamo wannan mai barar. Aka zo aka titsiye shi a gaban dattijan wannan ƙabilar. Kai, me yasa kake bara? Ya ce Allah ba shi da komai, kuma ya ga wajen Bahaushe in mutum ya rasa abin da zai kawai sai ya je allazi wahidi. Don haka shi ma yake. Dandanan suka yi wa kansa haraji, suka haɗa masa kuɗi mai kauri wajen miliyan kaza. Suka ce gashi, ka je kai sana'a, wallahi in muka sake kama ka kana bara kashe ka zan yi, ka tashi daga aiki. Saboda kar ya shafa musu kashin kaji. Za ka daɗe kana yawo a duniya baka ga al'ummar da Allah ya yi wa basira da kwanya da hazaƙa da ƙwaƙwalwa irin Bahaushe ba. Amma kuma za ka daɗe kana yawo baka ga ƙabilar da ke da mutuwar zuciya da tumasanci da cima zaune da Allah ya ba ku mu samu da lalaci da zalunci da jahilci kamar Malam Bahaushe. Ai haƙuri, halinmu ne, kuma ana faɗa ne don a gyara. Haka dai manyan Sa'adu Zungur suka faɗa. In ka je ka karanta waƙarsa Arewa Jamhuriya ko Mulukiya, sai ka zubar da hawaye, za ka rantse da Allah wahayi ake wa Sa'adu Zungur. Wallahi tallahi, shahida shahidun min ahliha. Yadda ka san wahayi ake masa, yadda ƙarshen Bahaushe yake. Shi za ka gansu suna yawo rariya rariya, sun yahu da fatar bunsuru, kai Bahaushe sai ya sha wuya. Arewa Mulukiya ko Jamhuriya. Ya ce kar ku yadda da dafin jamhuriya. Su sun hango abin da suka hango. Yanzu gashi nan da jamhuriyar dai ake yaƙar Malam Bahaushe addininsa, saboda shi ne ba shi da haɗin kai. Duk sauran ƙabilun suna da haɗin kai, suna da ajanda, suna da shugabanci. Duk wani national issue da zai taso sai sun koma a tushensu, ba maganar ɗan jam'iyya kaza, ba maganar sana'a kaza, sai an koma dattijan wannan ƙabila sai sun yi zama sun ɗau matsaya. Ko ina za a je su ce ga ajanda su, kuma ba wanda isa ya canza.
Amma Malam Bahaushe haka zai tafi. Wataƙila ko an wasu sun yi ƙoƙari an yi ajandar ma, wani zai fata-fata, wani banzar bazara wanda yake laisa lahu mahallun min al-i'rabi, zaka ji ya shiga rediyo yana zagin masu mutunci, manya-manyan mutane. Duk duniya da wuya ka samu kabilar da ke wannan, wallahi sai Malam Bahaushe. A ce wani yaro can drop out wanda bai ma gama sanin rayuwa ba ya shiga midiya ya ci mutuncin masu mutunci da sunan 'yancin siyasa. Wanda mun karanta a baya a wannan littafin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ci loma tuwo ta hanyar keta mutuncin musulmi ɗan uwansa, ko ya samu riga ta hanyar cin mutuncin musulmi ɗan uwansa, ko ya samu kaza, wuta balbala yake ci. Don haka wajibi ne yan uwa mu kalli muhimmancin islahu zatil bai, muhimmancin sasanta tsakani, muhimmancin ɗinke ɓaraka, muhimmancin wato yin sulhu da kuma yin haƙuri da ƙanana-ƙananan abubuwa. Allah ba mu ikon gyara. Don haka wannan dai shine kusan tsokacin da za mu yi akan wannan hadisi. Qala haddathana Musa qala haddathana Abbad bin al-Awwam qala akhbarana Sufyan ibn al-Husayn an al-Hakam an Mujahid عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. قال: هذا تخريج من الله، هذا تحريج من الله على المؤمنين أن يتقوا الله وأن يصلحوا ذات بينهم. عبد الله بن عباس رضي الله عنه دان بفن النبي صلى الله عليه وسلم، wata rana ya karanto faɗin Allah Maɗaukakin sarki, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, a suratul Anfal. Ku ji tsoron Allah, ku sasanta tsakaninku, ku getta tsakaninku. Ittaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Qala hadha tahrijun min Allah alal mu'minin. Wannan wato zaburarwa ce, kwaɗaitarwa, allura ce, ƙaimi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayinsa muminai cewa su ji tsoron Allah su sasanta tsakaninsu. Ittaqullaha wa aslihu dhata bainakum. Su ji tsoron Allah su sasanta tsakaninsu saboda muhimmancin sulhu. Babun idza kadhabta li rajulin huwa laka musaddiq. Babun da ke bayani na matsayin mutumin da ya shara wa ɗan uwansa ƙarya, alhali shi ko wato ya gaskata shi. قال حدثنا حيوة بن شريح قال حدثنا بقية عن ضبارة ابن مالك الحضرمي عن عبد الرحمن بن جبير بن نفير أن أباه حدثه أن سفيان بن أسيد الحضرمي حدثه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كبرت خيانة أن تحدث أخاك حديثا هو لك مصدق وأنت له كاذب. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan hadisi na Sufyan ibn Usaid al-Hadrami yake cewa kaburat khiyana, wato ya kai ƙolu-ƙolin ha'inci, ko kuma in kana neman babban ha'inci lamba ɗaya shine ka gaya wa mutum magana shi da gaske ya yarda da kai, amma kuma kai ƙarya ka shara masa. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ha'inci ne babba, kuma ya fi muni a wajen shugaba na sama, ko shugaban gida, ko shugaban gunduma, ko shugaban unguwa, ko shugaban ƙasa, ko shugaban jiha, ko shugaban kamfani ko ma'aikata, ka zo ka sharara wa na ƙasa da kai ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laifuffuka uku da haram ne, amma kuma sun fi muni a wajen mutum uku.
Da wanne da wanne da wanne? Aha. Ah. Yawwa. Mutane uku Allah ba zai dube su ranar lahira ba, ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, ba zai tsaftace su ba, jahannama ko burki babu. Tsoho mazinaci, talaka mai girman kai, shugaba maƙaryaci. Me yasa aka keɓance waɗannan laifuffukan da waɗannan mutanen? Cana ke duk zina haram ce. To me yasa aka keɓance capital punishment da tsoho mazinaci? Shi saurayi in ya zina ba matsala?
Allah ya ba shi lokaci mai yawa wanda zai iya tuba.
Saboda Allah ya riga ya gama masa uzuri. Ya kamata in zai shiryu ya shiryu, in zai ya sake tuba.
Na? Shiwa. Wani ku ai ya fi ga ƙwari. Musamman tsohon da ya san dawar gari. Aha.
Shi ya kamata a ce ya fi kowa jin tsoron Allah saboda ya kwana.
Yawwa. Na farko, idan wani can karabuti ya karya doka, ɗan sanda sai ya karya doka, ko lauya ya karya doka, ko alƙali ya karya doka, wa ya kamata a fi yi wa uquba?
Alƙali.
Saboda me?
Saboda ya san shari'a.
Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gama yanke hanzari ga duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya. Laqad a'adhara Allahu ila imri'in akhara umrahu hatta ballaghahu 60 sana. Duk wanda ya kai shekara 60 a duniya bai shiryu ya zama mutumin kirki ba, ya daina aikin masha'a, to Allah ya gama yanke masa uzuri. To kamar yadda ɗan uwa ya faɗa muka dariya, wanda ya haura 60 ai sha'awarsa komai nasa. Allah ji kan malami uban malami, Malam Isa Waziri, ya ce in dai mutum ya haura shekara 40, duk notin da ya kunce a jikinsa da wuya yake komawa daidai. Ko? To yanzu da sha'awar tsoho ɗan shekara 60 70 da sha'awar yaro ɗan shekara 20 30 ɗaya ne? Yawwa. Wancan sha'awarsa ta yi rauni, duk da dai ba lallai kowane tsohon ya zama haka ba. Wannan ko yana kan tashan balaga, saboda haka abin nasa a wuya yana nan a wuya. Shi yasa wata rana da wani tsoho ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, au qabbilu ana sa'im, ya manzon Allah, ya halatta in sumbaci matata ina azumi? Annabi ya ce ya halatta. Sai ga wani saurayi ɗanye sharab ya zo shi ma ya irin wannan tambayar, ya manzon Allah, ni ma na iya sumbatar matata ina azumi? Ya ce a'a. Me yasa? Eh? Yawwa, ai ba ma hankali ake magana ba na. To saboda haka, saboda hankalinsu ba ɗaya ba ne, ai sha'awarsu ba ɗaya ba ce. To mu dai za mu ƙarƙare duk da malam mai kyamara yana lokaci ya abun nan. Saboda haka wannan ya nuna cewar shi tsoho mazinaci bai yi abin da ya kamata, abin takaici, abin ashe, abin baƙin ciki. Kullum za ka ji irin waɗannan labarai marasa daɗi. Ka ji tsoho ɗan shekara 65 ya yi wa yarinya 'yan shekara 9 fyaɗe, wal iyazu billah. Ko tsoho ɗan shekara 70 da wani abu ya yi wa yarinya shekara 10 fyaɗe. Wanda duk wannan yana ciki, tsoho mazinaci.
Ma'ana in ma da zina za ta halatta, to ai ga saurayi wanda yake kan tashan balaga, wanda ba shi da wajen da wato zai biya bukatarsa, amma duk da haka haram ce. Sai kuma talaka mai girman kai. Me yasa talaka mai kuɗi ko mai mulki ya halatta ya girman kai? Ha? To me yasa ka keɓance talaka kawai? Eh. To amma dai haka za ka ga gayu ai, gayu gayu. Mutum ya yi su kola, ya yi stati, ya babbokare, yana tafiya kamar baya cin hatsi. In ka bincike shi ba shi da ko titiriti, wataƙila ma akan akumar yake kwana. Amma dai wato ƙwambo. To wai in girman kai ya halatta, ai bai halatta wajen bai kamaci talaka ba. Ya tafi can wajen masu duniya ko masu mulki, su ne suke da abin girman kai. Duk da girman kai haramun ne, girman kai raunin tsiya. Annabi ya ce duk wanda ya je lahira da girman kai daidai da ƙwayar zarra ko ƙanshin aljanna ba zai je ba. Wal iyadu billah. Me ya girman kai? Ha? Yawwa, shine dai girman kai, batarul haqqi wa ghamtun nas. Eh? Kin gaskiya bayan ta bayyana da rena mutane shine girman kai a musulunci, ba kwambo ko stati ko abun nan ba, gayu gayu. A ƙarshe manzon Allah ya ce da shugaba maƙaryaci, in ƙarya ta halatta wa ya kamata tsakanin shugaba da talaka, wa ya kamata ya ƙarya? Talaka. Amma shugaba da kake da executive power, kake da stake, kake da wuƙa da nama, kake da soja, kake da police, kake da kurkuku, don me za ka shara wa talaka ƙarya? Ai talaka da ba shi da komai, wanda yake tsoron zaluncin shugaba, shine zai masa ƙarya don ya kuɓuta. Ko kai a matsayinka na mai gida, kowa ƙarƙashinka yake, don me za ka shara wa yaranka ƙarya ko matarka ƙarya? Misali, in dai ba irin ƙaryan nan da muka yi bayani ta gyaran gida ran nan ba. Misali, saboda haka dai kada ka yi wa mutum ƙarya alhali shi ya yarda da kai. Shi ne abin da wannan hadisi ake tsokaci a kai. Kuma ina ga lokacin namu ya yi da haka da haka. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.